Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 19 da mita 25 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Nabeela Mukhtar Uba ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa Isra'ila ta yi iƙirarin kashe Abu Ubaida, ɗaya daga cikin fitattun mambobin Hamas kuma mai magana da yawunta. Wani alkali a Amurka ya hana shirin gwamnatin Trump na korar ɗaruruwan yaran Guatemala. Masana lafiya sun bayyana dalilan da ke sa wasu masu ƙarancin shekaru fama da ciwon baya, matsalar da aka fi dangantawa ga tsofaffi.
Abun da yake janyo mahi yawanci faɗuwa ne. Lokacin da abun ya faru ba lallai su ji akwai matsala ba, maybe sai daga baya bayan shekaru yayi ko kuma lokacin sanyi sai ki ji mutum ya ce baya nai na ciwo.
To za ku ji matakan kariya a filin lafiya zinariya, muna kuma tafa da filin taɓa kiɗi taɓa karatu. To yanzu kuma sai labaran duniya. Isra'ila ta yi iƙirarin kashe mai magana da yawun ƙungiyar Hamas Abu Ubaida a birnin Gaza. Abu Ubaida ya yi fice sosai a yankin Gabas ta Tsakiya tsawon shekaru 20. Ya yi suna ne wajen gabatar da jawaban suka kan Isra'ila.
Hamas hasn't yet officially confirmed his death.
A cewar wakilin BBC, zuwa yanzu Hamas bata tabbatar da mutuwarsa ba. Ministan tsaro na Isra'ila Israel Katz ya wallafa saƙo a shafinsa na X yana yaba wa rundunar IDF da hukumar tsaron cikin gida saboda gudanar da aikin cikin nasara. Bai iya ƙarin bayani ba game da lokaci ko wurin da aka gudanar da aikin. Amma IDF ta ce wani jirginta ya kai hari kan wani babban ɗan ta'adda a ranar Asabar. Wasu jerin jiragen ruwa ɗauke da ɗaruruwan masu goyon bayan Falastinawa, ciki har da Greta Thunberg, mai fafutuka kan yanayi, ya kama hanyar zuwa Gaza daga Barcelona. Waɗanda suka tsara tafiyar sun ce ayarin jiragen guda 20 ne su ne wato shine mafi girma da ya taɓa zuwa yankin Gaza.
The starvation that we are seeing in Gaza is
Ɗaya daga cikin masu fafutukar kenan yake cewa yunwar da muke gani a Gaza an ƙirƙire ta ne da gayya. A watan Yuni ne sojojin Isra'ila suka shiga wani jirgin masu zanga-zanga da ke ɗauke da Ms. Thunberg. Ba za a bar ayarin su sauka a Gaza ba saboda takunkumin da Isra'ila ta kakaba. Mayaƙan Houthi sun kutsa ofishin hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ke Sana, babban birnin Yemen, tare da tsare ɗaya daga cikin ma'aikatan wajen. Wasu rahotanni sun ce ƙungiyar ta tsare wasu mutane a wasu wuraren. Hukumar ta WFP ta ce tana neman ƙarin bayani daga hukumomin yankin yayin da take ƙara ƙidaya duka ma'aikatanta da ke yankin wanda ke ƙarƙashin ikon 'yan Houthi. An ɗauki matakin wanda ya zo sakamakon tsare wasu jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya da dama a baya-bayan nan bayan hare-haren da Isra'ila ta kai ranar Alhamis da suka yi ajalin Firaministan Houthi da wasu manyan mambobin ƙungiyar. To labaran na zuwa ne daga nan BBC. Wani alkali a Amurka ya hana shirye-shiryen da ake na ta sakeyar ɗaruruwan ƙananan yara 'yan Guatemala zuwa ƙasarsu. Umarnin ya zo ne sakamakon wata buƙatar gaggawa daga ƙungiyoyin kare haƙƙin baƙi da suka kira matakin a matsayin wanda ya saɓa wa doka. Yaran waɗanda shekarunsu ke tsakanin 10 zuwa 17 sun isa Amurka ne su kaɗai ba tare da rakiyar kowa ba. A halin da ake ciki suna ƙarƙashin kulawar ofishin da ke kula da sake tsugunar da baƙi na ma'aikatar lafiya. Lauyoyi sun ce ana kwashe su ne ba tare da ba su damar ƙalubalantar matakin ba. Gwamnatin Trump ta bayyana shirin a matsayin gwaji wanda take yi bisa haɗin gwiwa da gwamnatin Guatemala. Rahotanni daga Sudan na cewa wani harin jirgi mara matuki da aka kai kan wani asibiti a kudancin Darfur ya kashe tare da jikata gwamman farar hula da dakarun RSF. Shaidu a birnin sun ce asibitin makare yake da marasa lafiya a lokacin da aka kai harin jiya Asabar. Rundunar sojin Sudan zuwa yanzu bata ce komai ba kan harin, amma a baya ta kai wa cibiyoyin dakarun RSF da ke yankin hare-hare. To labaran duniyar kenan daga nan BBC. To yanzu.
Yanzu kuma sai filin taɓa kiɗi taɓa karatu, inda a yau filin yake ɗauke da bakuncin wani mashahurin mawaƙi.
Taɓa kiɗi, taɓa karatu. To mu sallama a gare ku, barkanmu da saduwa da ku a wani sabon filin namu na taɓa kiɗi taɓa karatu. Ni ne Imam Saleh, kuma a yau zan gabatar muku da shirin ne daga nan Maiduguri, babban birnin jihar Borno Najeriya, inda nake tare da wani fitaccen mutum da sunansa ya zagaya ko'ina, musamman ma a fagen da ya shuhura a kansa. To amma da yake Hausawa kan ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi, baƙo zan so ka gabatar da sunanka da kanka.
Sunana na yanka na yanka in ji Hausa. Sunana Muhammadu Ahmad Tijjani. To sai na zo na zama Mansur. Mansur kuma ma'aifiya ta ci samu. Daga Mansur kuma Shehu ya bani Shatima. Sai kaga sunan ya zama Shatima Mansur, aka ɗauke Tijjani ɗin aka sa Ahmad.
Yanzu idan na ce ka buɗe mana da wata waƙa ka da hankalin kowa zai dawo kan wannan tattaunawa da za a tuna cewa lalle Shatima Mansur ɗin ne. Ga fili ga mai doki.
Na'am. Maiduguri jihar Borno, a Najeriya jihar Borno, Maiduguri jihar Borno, ya Allah karaya jihar Borno. Maiduguri jihar Borno, a Najeriya jihar Borno, Maiduguri garin Shehu, Maiduguri jihar Borno, ya Allah ka kare jihar Borno.
Malam Shatima Mansur, kamar menene takaitaccen tarihinka?
Ni dai ina Bahaushe ne, saboda uwata mutuniyar Daura, ubana mutumin Getso. Ni kuma ba a haife ni a Najeriya ba, amma a Najeriya na girma. Tun ina yaro ɗan shekaru 9 zuwa 10 aka iyayena suka zo da ni nan. Anan na yi wayona, anan na yi komi na. Kai hatta larabcin da ka ji ina ɗan watsa ni larabci na a Kano na koya. Musamman ka san da an ci an fi amfani da rediyo. Irin rediyoyin nan haka ma'aifiyata da la'asar tana yawan jin waƙoƙin Muhammad Wardi. Kai ni na yi waƙan ma dan Muhammad Wardi ne ma gaba ɗaya. Dan sha'awan irin abubuwansa da yake yi ne. Tun ban san shi ba ina jin sunan shi har na zo na gan shi physically a nan Maiduguri daga Wardi.
Ka ce a Sudan aka haife ka a wace shekara?
Ina tsammani 1965, saboda kar na je in ce kaza. Ni dai 65 ne yake tabbata.
Shekara 60 kenan.
Shekara 60 yanzu.
Amma kuma ga gana ga har yanzu dan matashi matashi fa.
To ai ka san wannan waƙa tamu ma tana dan ƙara mutum wani abin nan, kuma ni ina exercise.
Kusan kai a iya kiran ka jakar magoro a waƙa. Dama ita yadda jakar magoro take, in ka leƙa ta zaka ga ƙosai, zaka ga bula, zaka ga tarkace da iri-iri. Abin da sa na faɗi haka shine saboda kana waƙar siyasa, kana waƙar biki, kana waƙar soyayya, kana ga sunan dai abubuwa da dama.
Ga barbarci.
Ya aka yi ka samu wannan fasaha haka?
Wallahi haka kawai min indillahi ne. Kuma ka san shi komai yana son me naci dan ban kuturu, in ji iyayenmu. Bari ban maka. Karambani kara kusoto bari manan bai kira min bulangila bula Borno mangila Shehu Borno yangila. Ka gani?
Kanuri ne wannan
Yi mana. Do ya shi ne.
To ana ɗauka waƙoƙin Hausa na Larabci kawai kake.
Kanuri ɗin ma ai za a iya waƙa da ita. Ba yaran da ba za a yi waƙa da shi ba ai.
Na Larabci fa?
Ballantana ina ce Larabci la haula wala quwwata. Larabci ai kaman cin tuwo ne.
To bismillah mu ji.
عذبني زيد عذابك يمكن قلبي يكسى زي ما انساني قلبك يمكن قلبي يكسى. عذبني وتناسى هل كان بيني بينك، عذبني وتناسى هل كان بيني بينك ما تطرى العشرة.
Amma ya aka ka fara waƙa ne, Malam Shatima Mansur?
Wallahi yadda aka yi na fara waƙa a Kano, akwai ina tare da wani kawu na Allah ji kanshi shi ma ya rasu.
Wato yanzu mun bar Borno, mun bar Sudan, mun kuma koma Kano kenan.
Ai to an yi kamar kai kace fa taɓa kiɗi da makaratu.
Ka zama hatsi ga gidan kowa kenan.
Tsile ga gidan kowa, kuma na zama jakar magwari, kasan a cike take. Ka ce akwai kosai, akwai dan wake, akwai taliya, akwai shinkafa, ba abin da babu a cikin ta.
Haka.
So ka gani ina maka maganan Wani shekaru ne zan tuna wannan lokacin muna Kano 1977, 76, 77, 78 a Kano. To akwai mutanen Sudan da suka zo daga Sudan. Ka san akwai wani lokacin da Ghana ta koro mutanen Hausawan mu daga Ghana, kuma akwai lokacin da lokacin ne mai raba an yi irin wannan korar daga Sudan zuwa nan. To mutanen Sudan sun zo da yawa, to sun zo da kayan kaɗe-kaɗen su. A ɗakin da nake kwana na suke ajiye abubuwan. In suna yin abin sai abin yake birge ni. Sai na ɗauki wannan gangunan nake ɗan gwada. Sai na ɗauki irin na ɗan gwada. In na ji kawuna yana zuwa maza maza in rarrafe musu abin su sai in ajiye. A haka haka kawai sai na koyi wannan ɗan kiɗan. Da na zo gurin ma'aifina nan Maiduguri yake da zama. Ina tare da ma'aifina nan sai muka haɗu da wani ana ce mashi Kamal Yakubu. Ha? To ina zuwa gurinsa ne, ina zuwa ba dan wani abu, ina zuwa kallo ne, amma na gani a can ɗin inda ake yi kuma na ɗan fara iya. To ko wani yaro yana tare da shi, to yana ɗan ɗaga mai kai. Sai a zo ana ta jiran shi ba zai zo ba. Rannan kawai raina ya ɓaci, na ce kai ba wannan abun ba, ni ma in kun ban zan iya buga. A kai da Allah, na ce wallahi kawai na karɓa. Ka wasa wasa kawai aka ce ai na iya. Na iya, na ce to mu ci gaba. Kaga inda abin ya zarce da ni.
Za ka iya tuna waƙar da ka fara da ita?
زاد الشوق علينا يا ريت يا غالي تسمح ترحم حال قلوبنا عشان خاطرنا تريا عشان خاطرنا تريا عشان ما يدقر تريا. Ka gani?
Wato waƙar Larabci ce kenan.
Ya gani?
Akwai waƙoƙi da dama da aka sanka da su, wasu na soyayya, wasu na sarakuna, wasu na ga sunan dai bila adadin. Yanzu idan na ce wace waƙa ce bakan damiyarka, wace za ka ce?
Ya bakan damiya a cikin waƙoƙina? Ni wacce na raɗa bakan damiya ita ce waƙan nan ta Najeriya ƙasa ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya.
Wato da kake cewa mu haɗa kayi,
mu bar ƙabilanci da bambanci a junanmu a ƙasanmu Najeriya ƙasa ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya.
To tunda an ce inda ba ƙasa nan ake gardamar kokawa, me zai hana ka rera mana ita?
Me zai hana me?
Ga fili ga mai doki.
Ga fili ga mai Sai su kuwa kawai.
Sai su kuwa.
Mu haɗa kayi, mu bar ƙabilanci da bambanci a junanmu, mu haɗa kayi, mu daina faɗa na addini ko na siyasa a Najeriya ƙasa ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya.
Idan kana Fatakwal, in kana buƙata, ka zo Borno ka zauna Najeriya ƙasa ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya. Idan kana Kano, in kana buƙata, ka je Ikko ka zauna Najeriya ƙasa ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya.
Amma me ji hankalinka kai wannan waƙa ta haɗin kai?
Yawwa. Sai ka ji Yarbawa sun murƙushe, ka ji an yi faɗa tsakanin 'yan masu tumatir da 'yan meye a Alaba Rago a ina ina. Daga abin yaƙi abin nan. Sai su tun wai me yasa ba za mu aikatar da ƙwaƙwalwar mu ba mu dan wayar da mutane kai. To sai na jefa wannan waƙa, na zauna a hankali na rubuta wannan waƙar, kuma na kan music ɗin da kaina na yi abina kaɗai, na zo na fito da mutane na ce kai ga abin da nake so ka kaɗa mun, kai ga abin da nake haka kai muka yi ta.
Wace waƙar soyayya ce ka fi yin fice da ita?
Yau iya iya haka na lalle lalle menene ya faru, ina so na ganki dan mu haɗu da ke.
Ni rayuwa ta a duniya ai sai da ke. Ai ni rayuwa ta a duniya ai sai da ke. Ai ko ina kika je ni zan je mu haɗu da ke. Ai ko ina kika je ai ni zan je dan na sadu da ke.
Kila wani ya ce mai farin idon nan akwai ta a gaske ko dai kawai a waƙa ne?
Tana nan a gida. Ai an sani.
Wato hajiya ce ake.
Ya, tana nan. Tana nan a gida. Amma kasan ita kuma waƙa ana yin ta duk wanda ya ji. Yanzu za ku mutane suka kira da nan Maiduguri a garinmu nan. Wallahi ko problem suka samu da iyalinsu suka sa wannan waƙar magana ta zauna. Faɗa ya ƙare. Da yawa sun kira na kan cewa wallahi wannan waƙar ko ɗan mushkila ya samu a gidan shi da matar shi in ya sa wannan waƙar magana ta ƙare.
To akwai kuma waƙoƙi na sarauta da kai fice da su kamar da kaiwa marigayi a Shehun Borno.
Allah sarki.
Ko za ka rera masu sauraro ita?
Shehun Borno ba Shehu Mustapha Umar, Baban Borno Shehu Mustapha Umar, jama'ar Borno Duk muna a gaishe ka.
Shehun Borno ai shehu mai amana ne, Shehun Borno kuma shehu mai dabara ne, Shehun Borno ga shehu mai amana ne, ga kuma shehu mai jama'a ne.
To mu dawo ga batun iyali, iyalinka nawa?
Wallahi alhamdulillah, iyali kan ni kan Allah ya min, ai baka sani ba, ni arzikin da Allah ya min arzikin yaya ne.
Alhamdulillah.
Yanzu ni dan 60 ɗin da kake gani, ‘'ya'yana ɗaya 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 guda 10.
Matanka nawa?
Eh to ni mata na yi aure sau uku. To yanzu kuma wacce muke tare da ita ɗana ɗaya da ita, amma shekarunmu da muka zauna da ita ba mu zauna waccan ba. Watanni.
Wato yanzu haka dai matarka guda.
Mata ta ɗaya ta.
Mu dawo ga batun abinci, kamar wani abinci Shatima Mansur ya fi so?
Na fi so? Ok. Na fi son tuwo da miyar yakuwa, kuma in aka ƙara kaga shinkafa ne ina saya a gidana dan yara ne. Ba abin da bana so ne a cikin abinci irin shinkafa. Sai kuma
Wato tuwo miyar yakuwa ita ce wasu suke cewa miyar taushe.
Taushe, taushe muke ce mu, da Hausa taushe yake. Amma na ce maka yakuwa saboda mu karasu muke ce a nan Yarwa, karasu.
A ƙarshe, kamar cikin waƙoƙinka in na ce ka zaɓi wadda za ka rufe mana da ita, wacce za ka ɗauka?
Zan rufe maka da Gatan Maraya.
To bismillah.
Saboda ni maraya na rayu a Najeriya, kuma alhamdulillah Allah ya mai arzikin 'ya'ya da lafiya. Allahu Allah gatan maraya, Allahu jalla gatan maraya, Najeriya ke ce gatan maraya, Najeriya ke ba ke cin amana. Da Shehu zai mutu ya bar wasiya, Sir Abubakar sai da ya bar wasiya, sun ce wa kowa ya riƙe amana, ga samari ran duniya.
Najeriya du a cikin ƙasashe, Najeriya du a cikin ƙasashe, Najeriya zinarin ƙasashe.
To an gaida mawaƙi Shatima Mansur Ahmad a filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu. Yanzu agogo a Najeriya da Nijar yana cewa ƙarfe 9 ne saura minti 14. Nabeela Mukhtar Uba ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Sai kuma filinmu na lafiya zinariya.
Jama'a masu sauraro, barkanmu da warhaka kuma barka da sake saduwa a cikin shirin Lafiya Zinariya wanda ya saba zuwa muku daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Habiba Adamu. Shirin na yau zai duba matsalar ciwon baya. To ko me yasa masu ƙarancin shekaru ke fama da matsalar da aka fi sanin tsofaffi da ita? Sai ku biyo mu cikin shirin. Kimanin mutane miliyan 619 ne suka yi fama da matsalar ciwon baya a faɗin duniya a shekarar 2020, inda aka yi kiyasin cewa yawansu zai iya karuwa zuwa miliyan 843 nan da shekarar 2050. Hukumar Lafiya ta Duniya ce ta bayyana haka a wasu bayanan da ta wallafa a shafinta na intanet a watan Yuni shekarar 2023. A cewar ta, ciwon baya kan shafi rayuwa, yakan zaunar da mutum wuri guda, haka kuma yakan janyo rashin lafiyar ƙwaƙwalwa, sannan yakan takaita abin da mutum zai iya yi, ya kuma shafi hulɗa da iyalai da kuma abokai. Sai dai kamar yadda za ku ji a hirar da na yi da wasu mata masu fama da ciwon a jihar Sokoto da ke arewacin Najeriya, har yanzu wasu mutane na dogara da sayan magunguna a kemis ko kuma na gargajiya duk da jan hankalin da ake yi na aje asibiti. Nan gani da wata dattijuwa, za ki gaya min sunanki da shekarunki?
Sunana Asma'u Ibrahim Waziri, shekaru na 70.
Kamar me ke damunki?
Tsara ta nemin ciwon.
Ya kai shekara nawa kina fama da ciwon baya?
Na shekara.
Kamar da ya fara soma miki?
Kamar in na dudduka haka na yi aiki na wahala sai in ji tana ciwo. In miƙe da ket, amma dai in ban yi aikin komi ba ba ta yi.
Kin taɓa shan wani magani ko kin je asibiti saboda ciwon bayan?
A'a, ban taɓa ba gaskiya. Amma ina shan magani gaskiya.
Ya aka kika samu maganin ciwon bayan da kike sha?
A'a, to maganin gana. Ai kowa in bai da lahiya shi da sha ne na jikin ga ko gabbai shi na.
Na ka sha, ban dai san ko suna ne ba ne.
Maganin ciwon jiki kike sha, ba na ciwon baya ba?
Yana yi, in ki sha shi kina jin dama.
Kin ce baki je asibiti ba, ya aka yi kika san maganin ya kamata ki sha shi na maganin ciwon baya?
Abin da ya sa in ka ɗan ji ciwo haka na jiki, ka zo kemis ka ce a baka maganin ciwo, shi aka baka, ke gana di ba. Wallahi in ki sha shi sosai shi na yi.
To can a fakon Idi na jihar ta Sokoto na cimma wata mata tana fasa goruba ko kuma kwalshi kamar yadda suke kiranta.
Ko yanzu aikin da nika ko ke san ko na jijjiga jiki na mu shi a sana'a mu.
To sannu baba, kamar shekaru nawa kenan yanzu a duniya?
Niya yanzu shekaru 50.
Ya aka ji daga ƙofar jiki kuma ga kuma neman na halal?
To ga muna dai muna jijjiga, muna ƙarfin hali.
Ana samun ciwon jiki in aka tashi haka da su ciwon baya da shauransu?
Walle ana samu, wani bi ka tashi ba ka jin daɗin jikinka. Kana tashi haka nan kana jin jikinka babu daɗi, haka nan kaka hitowa nan baka da mai baka sai ka hito ka biɗa. Ko baya na ciwo wani bi kuma ba ka ji.
Kamar yakan hana ki ayyukan?
A to bai hana ni, ina dai jijjiga in yi abina, in yi ƙarfin hali in yi abina ina yi.
Kamar ta ina kika fi jin ciwon bayan?
Ga kunkuru na ka ji gabai.
To kusan kamar wurin zama ko wurin tashi akan ji yakan motsa ne?
Awo, yana motsawa walla.
To ya ake, ana shan magani ne ko ba abin da ake mishi?
In ni ji na gargajiya ina an sa in sha gaskiya.
Yanda za su yi time to time su dinga yi suna dubawa, a duba musu magana na lafiya, eh lafiya.
To ana warkewa daga kansar makogwaro?
To in kika ce warkewa, kin ga kansa ya danganta da a wani mataki aka gan shi. A ɓangaren nan na Najeriya samun mutane a stage 1 and 2 yana da matuƙar wahala. Usually wanda muke gani gaskiya yayi riga yayi nisa. Gaskiya yana da wahala.
Sai tambayar mu ta ƙarshe ta haɗin gwiwa ce da ta fito daga Mamman Shazali da Sani Da'o Alaska daga Damagaram Jamhuriyar Nijar, inda suke neman sanin a ina sunan Najeriya da Nijar ya samo asali, kuma wa ya fara raɗa musu sunan. Kan wannan batu, abokin aiki na Ibrahim Yusuf Muhammad ya tuntuɓi Dr. Kabiru Haruna Isa, masanin tarihi a Jami'ar Bayero da ke Kano.
Su waɗannan ƙasashen ƙasashe ne waɗanda turawan mulkin mallaka suka yi musu mulkin danniya kuma suka ba su waɗannan sunaye da suke da su. Ita Najeriya da Nijar kafin zuwan Turawa za ka iya cewa musamman mutanen arewacin Najeriya da mutanen kudancin Nijar kusan al'umma ɗaya ce waɗanda suke da kamanceceniya na al'ada, na harshe da kuma sauran abubuwa. Amma da turawan mulkin mallaka suka zo bayan an yi wani taro a Berlin. Berlin shine babban birnin Germany a 1884 zuwa 1885, sai ya kasance an kakkasa Afirka, an gididdiba ta, an raba wa turawan mulkin mallaka. To ɓangaren Nijar sai ya tafi wajen Faransa, ɓangaren kuma Najeriya aka ba wa ƙasar Ingila. A wannan lokacin duk ƙasashen ba su da suna, kamar Najeriya sai da aka zo aka yi haɗaka, aka haɗa gurare da dama, aka tattara su, sai aka ƙirƙiri ƙasa guda ɗaya da ake kira Najeriya. Kuma ita wannan ƙasa an ƙirƙire ta ne a 1914. To bayan an ƙirƙire ta 1914, lokacin da aka haɗa abin da muke kira Southern Protectorate da Northern Protectorate.
Wato kudu da arewa kenan.
A lokacin kudu da arewa, akwai wani baturen mulki wanda ake kira Frederick Lugard, shi aka bawa wannan aikin na ya haɗa kudu da arewa ya ƙirƙiri ƙasa ɗaya. Da aka ƙirƙire ta sai wata farkasa ana kiranta Flora Shaw, wadda ita asalin ƙasar Ingila ce kuma ta daɗe a Afirka a matsayin 'yar jarida. A rahotonta a kan ƙirƙirar Najeriya sai ta kirawo wajen da farko Niger Areas, daga baya kuma ta kira ƙasar Najeriya. To shi sunan Najeriya an samo shi ne daga kogin Niger wanda ya taso daga ƙasar Gini ya kuma ƙare a area da muke kira Niger Delta a Najeriya.
To ita Nijar kuma fa?
To ita ma Nijar bayan an ƙirƙire ta, ita ma sai aka kira ta da Nijar. Kuma shi kansa Nijar an samo sunan ne daga shi wannan kogin Niger. Kuma shi wannan kogin Niger ya shigo ta Nijar ɗin, ya shigo ta Najeriya da sauran ƙasashe da dama.
Amma in iya sanin ko waye ya sanya mata wannan sunan?
Turawan mulkin Faransa, kamar yadda turawan mulkin Ingila suka ba Najeriya sunanta, su ma su suka ba wa ita Nijar wannan sunan daga ainihin sunan kogin Niger.
Kai bayanin cewa akwai dangantaka tsakanin wato 'yan arewacin Najeriya da kuma 'yan kudancin Nijar. Yanzu a halin da ake ciki, wani irin dangantaka ne ke tsakanin wannan ƙasashen biyu?
Tun kafin turawan mulkin mallaka su zo a ƙasashen Afirka, akwai dauloli da aka yi a nan Najeriya kamar Borno Empire da kuma Sokoto Caliphate. Ita Borno Empire akwai wurare da dama a cikin Nijar wanda suke ƙarƙashinta. Sannan ita ma Sokoto Caliphate akwai wurare da dama a ƙarƙashin Nijar wanda suke ƙarƙashinta. Kuma banda wannan.